أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin al-mu'allaqatu sab'. A darasin da ya gabata mun tsaya akan baiti na 14, inda Imru'ul Qais yake cewa: taqulu wa qad mala al-ghabit bina ma'an aqarta ba'iri yamra al-qais fanzili. A wato inda take cewa, ya ce taqulu, tana cewa, wa qad mala al-ghabit bina ma'an, alhalin wannan keken doki ya tafi da mu gaba ɗaya ni da ita. Take cewa da ni: aqarta ba'iri, ka nauya yadda raƙumina, ka danne min bayan raƙumi, ka sa baya sauri. Yamra alqaisi, ya kai Umar alqaisi, fanzili, dan haka ka sauka. Jumlar wa qad mala alghabitu bina jumla ce haliya, ta zo tsakanin fi'ilin taqulu da ainihin maqulul qawl, shine aqarta ba'iri, ay taqulu aqarta ba'iri yamra alqaisi fanzili, aw fi hali mailil ghabiti bina. To yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan faɗin sa inda yake cewa faqultu laha siri, wato yayin da ta ce ka sauka, ka nauya yamman da bayan raƙumina, ka danne mun bayan raƙumi baya sauri. Yace faqultu laha siri, ni kuma sai na ce da ita siri, ki ci gaba da tafiya, wa adkhi zimamahu, kuma ki saki linzaminsa, ma'ana linzamin wannan raƙumi, wala tub'idini, kuma kada ki nesanta ni, min janakil mu'allali, daga kayan marmarinki, daga kayan amfaninki, kayan marmarinki almu'allal wanda masu shagaltarwa, ko kuma almu'allal wanda ake cira bayan cira. Za mu iya yin fassarorin guda biyu duka, ko dai mu ce almu'allal wato wanda ake cirarsa bayan cira, ma'ana kayan marmarinki wanda an ɗiba an kuma ɗiba amma kuma ba su ƙare ba. Wannan in mun ɗauki cewa al-mu'allal bi ma'ana al-mukarrar, daga allahu ya illuhu wa yu'illuhu, duk zaka iya faɗi, wato idza karrara a suqiyahu, in ka shayar da abu ka kuma shayar da abin, to sai a ce allaitahu, allaltahu, wannan kenan. To idan mun ɗauko kalmar bisa wannan ma'anar, za mu ga cewa a nan yana cewa da ita siri, ki ci gaba da tafiya, wa arhi zimabahu, ki saki linzamin doki, kar ki nesanta ni daga janakil mu'allali, wato kayan marmarinki waɗanda ake cira ake kuma cira, waɗanda an cira an kuma cira amma ba su ƙare ba. A bisa wannan ya kamanta masoyiyarsa da bishiya wacce take cike da kayan amfani, wacce take cike da kayan marmari. Sannan don ya nuna maka yalwar kyawun halittarta da kyawun surarta da yalwar ni'ima da baiwar da Allah ya mata ta 'ya'ya mata, kusantarta baya rage ta, baya rage budurcinta, baya rage wannan ni'ima tata. Shine ma'anar wala tub'idini min janakil mu'allali. A nan gurin in muka duba kalmar arha, kalmar siri fi'lu amrin ne daga as-sayru. In an ce as-sayru daidai yake da az-zahabu, tafiya. Sara bi ma'ana zahaba, yasiru bi ma'ana yadhhabu. Shi yasa Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga wanda ya tafiyar dare da bawansa. Kaga sai aka kira tafiyar dare da mai al-isra, saboda aslan al-isra'u shine as-sayru fil layli ghaliban, tafiyar dare ita ce ake amfani da wannan kalmar sama da sauran kalmomin, amma akan yi amfani da ita da ranan ba tare da rinjayenta a tafiyar dare. Cewar sawa arhi, ki saki, wato daga al-irkha ne. In an ci al-irkha a larabci shine sakin abu daga sama yayo ƙasa, kamar ka saki labule wanda yake da a rataye a sama. Arkha shay'u ay sadala, abu ya sauko ƙasa kenan. Ya sauko ƙasa sai a ce arkha, daga al-irkha'u ne, sai a ce rakha, afwan, arkhahu ay asdalahu, arkha shay'a ay asdalahu.
Dan haka ya ce wa arkhi zimamahu, ki saki ainihin wato linzamin doki raƙumi, domin aka ja linzamin ba zai sauri ba, zai ke daddakirewa, amma in aka saki linzami zai fi gudu. Wa arkhi zimamahu wala tub'idini min janakil mu'allali, karki nesanta ni, wala tub'idini, karki nesanta ni daga al-ib'ad ne, nesantawa. In an ce al-bu'du ana nufin nisa. Ab'adahu ya kai shi nesa, ya nesantar da shi. Yub'iduhu yana nisantar da shi. Al-ib'ad nesantarwa, fa huwa ba'idun mai nisa kenan. Wala tub'idini, karki nesantar da ni, kada ki nisantar da ni min janakil mu'allal, daga kayan marmarinki waɗanda ake cira ake kuma cira. Kalmar jana, jana a nan suna ne, suna ne na kayan marmarin. Fi'ili din shine za a ce aljaniyu, wato cirar kayan marmarin. Bambanci tsakanin jana da aljaniyu shine shi jana jimun nunun sai alif, amma galibi alif din in ba a yi mata idafa ba za ka ganta alif ce wacce take layyina, ita ce alif din da take da sura irin ta ya'un. Bambanci kawai ita ba ta da ɗigo biyu a ƙasa, wannan ita ake cewa alifin layyina. To in an yi idafa kuma sai ta koma aliful yabisa. Almuhim abin da lura, in an ce jana ana nufin abin da za a cira na kayan marmarin kansu. Aljanyu cirar kayan marmarin. Nan cewar sa wala tu'idini min janakil mu'allali, karki nesantar da ni daga kayan marmarinki waɗanda ake cira bayan cira. Ko kuma a fassara al-mu'allal da cewa al-mulhi, mai shagaltarwa. Daga cewarka allaltu sabiyya, u'alliluhu ko u'illuhu idza alhaitahu, wato ka shagaltar da shi, sai zamanto a nan allalahu bi ma'ana alhahu, ya shagaltar. Sai mu ɗauki fassarar wala tub'idini min janakil mu'allali, karki nesantar da ni daga kayan marmarinki waɗanda suke masu shagaltarwa. Saboda to bisa wannan kuma yana kinaya da kyawun surata, yadda idan mutum yana kallo zai shagala ma ya manta abin da ke gabansa. Ala ayi halin ya gaya mata wannan magana, yake cewa wala tub'idini min janakil mu'allali, karki nisantar da ni daga kayan marmarin jikinki, kayan marmarinki waɗanda ake cira ake kuma cira amma ba sa ƙarewa, ko kuma kayan marmarinki masu shagaltarwa. To bayan ya ga faɗi wannan sai ya juya kuma yana ba ta misali da wasu mata waɗanda ya caɓa ya amfani da su. Wala'alla waɗannan matan su ma irinta ne ta fuskar dangantaka da matsayi da jiji da kai. Yadda take ji ita 'yar manya ce, su ma 'ya'yan manya ne. Yadda take jin kyakkyawa ce, budurwa ce ita, su ma 'yan mata ne irinta. Abun afwan, yadda take ji ita wata isasshiya ce, su ma haka suke ji isassu ne. Ko yadda take ganin ya damu da ita, to su ba waɗancan 'yan matan da zai ba da labari haka ya damu da su. To amma ba zai yiwu mu ɗauki fuska ta uku ba mu fassara da cewa fa mithliki hubla. Kaga a nan hubla a nan ita ai ba ciki gare ta ba, balle a kamanta masu ciki da ita. Da haka a nan ya kamanta masoyiyarsa Unaiza da wasu 'yan mata wajen wato yanga addalal, wannan yanga da ghanaju da mata suke da shi, nuna isa da yankwana jan aji. Yawwa, to saboda haka akwai wasu mata sai ce fa mithliki hubla, irinki mata masu jiji da kai, mata isassu, hubla masu ciki ma, qad na tsirga musu da daddare, na zakke musu da daddare, wa murdi'in, da wata mai shayarwa, fa alhaituha, sai na shagaltar da ita an zi tama'imi muhwili, daga ɗanta ɗan shekara ɗaya. A nan gurin yana cewa fa mithliki, mace irinki, hubla mai ciki. In an ce alhubla ita ce macen da take da ciki, daga alhablu ne. Wannan fa mithliki hubla ya ce daga ainihin wato mace mai ciki irinki, qad taraktu, na zake mata da daddare. Kalmar at-turuq a larabci shine mutum ya zo maka da daddare. Asali kalmar at-tarqu ne. In an ce at-tarqu shine ad-darbu bi shidda, ka daki abu da ƙarfi. Darabtu shay'a ay darabtuhu bi shidda, na dake shi da ƙarfi. Shi yasa aka kira guduma da suna al-mitraqa, li'annahu yudrabu biha bi shidda. Ana amfani da guduma a daki abu da tsananin ƙarfi, sai aka kira ta da suna al-mitraqa. Taraqa shay'a ay darabahu bi shidda. Shi yasa aka kira ƙwanƙwasa ƙofa mai wato taraqul bab.
Domin in ka ce taraqa fulanin albab, kaga duka ya da ƙarfi yadda za a jiyo, ko ma dai a hankali ya kwankwasa, asali dai buga buga ƙofar ne da ƙarfi domin a jiyo ka. Daga nan aka kira buga ƙofa da suna at-taraq. To sai aka aro kalmar aka ba wa matafi, mutumin da zai shigo ma cikin dare, kawai da daddare ya zo yana kwankwasa ma ƙofa, saboda al'ada wanda zai zo wajen ka da daddare zai tara ka riga ka rufe gida. Kaga in yana son ganin ka sai dai ya kwankwasa ma, tunda wancan lokaci ba lokaci ne na waya kamar yanzu da za a ce ko ya buga waya ba, a'a, sai dai ya kwankwasa. To daga nan aka kira wanda zai zo wajen ka mai zuwa da daddare da at-taraq, at-tariq afwan. Akan ce taraqa fulanun ay ja'a bil layl, kamar yadda Allah ya ce was sama'i wat tariq, ina rantsuwa da sama da mai bullowa da daddare. Wani tauraro ne Allah ya fassara shi da annajmu thaqib, ko wani tauraro ne mai tsananin haske ko mai hudowa. Almuhim, akan ce taraqa ai ja'a bil layli, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah in ya tafiya ya dawo Madina, la yatruquha turuqan, taraqan, annabi baya shigarta, la yatruquha taraqan, baya shigo mata da daddare, sai ya kwana a bayan gari, ya yadda zango kuma sai ya shigo, sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wa sallam. Anan Imru'ul Qais ya ce fa mithliki hubla, mace mai ciki irin ki, qad taraqtu, haqiqa na je mata da daddare, ma'ana ya je kwartanci, ya je ya zake mata, ya alfasha da ita, subhanallah. Wa murdi'in, da mace wacce take mai shayarwa. Kalmar murdi, murdi ismu fa'il ne daga arda'a, arda'at turdi'u fa hiya murdi'un. Wani zai iya cewa me yasa ba a ce murdi'atun ba? Amsa a nan shine saboda kalmar al-irda' sifa ce da take banci mata, kuma ƙa'ida ta'un wacce take ta alamar mata ana zuwa da ita ne idan wannan sunan yashtariku fihi al-muzakkar wal muannath, kamar madako Jamilu, mace sai mu ce Jamilatu, Aminu, mace sai mu ce Aminatu, Saghiru, mace sai mu ce saghiratu, wa hakaza. To amma idan sunan wata sifa ce da mata ne kaɗai suke da ita, to ba ta buƙatar a sanya ta'un wacce take bambance cewa wannan mace ce ta yi aikin ba namiji ba. Misali kamar alhamlu, zaka ce hiya hamilun, saboda namiji baya ciki, baka buƙatar sai ka ce hamila. Haka idan ka ɗauko abin nan, a misali daga ciki alhaidu, aka kan ce imra'atun ha'idun, ba za ka ce ha'idatun ba, saboda namiji ai baya yin al'ada, balle a tantance tsakanin namiji da mace da ta'un. Da fatan an fahimta. To baya ga haka kuma ta'un ɗin takan iya riskar fi'ilin. In kaga ta'un ɗin ta riski sunan, to nan gurin ba ta'un ce da take bambance namiji da mace ba, a'a, ta'un ce ita kuma da take bambance tsakanin wato sifa lazima da sifa tsari'a. Abin da nake so a fahimta shine, yanzu idan muka ɗauko kalmar a misali, da me zan baku misali, ha'id, mace mai al'ada. Idan na cewa mace hadhihi ha'idun, ina nufin sifa ce, bai zama dole a lokacin tana cikin halin al'ada ba, amma na ce an ce mata ha'idun, ana nufin zatu haidin, ma'abociyar haida ce, ko da a lokacin da nake maganar ba ta cikin al'ada, amma ina nufin a ɗabi'ar ta ta isa kaiwa matsayin al'ada. To idan ina so in nuna a yanzu haka ma tana cikin halin al'ada ɗin, kaga fi'ili kenan, sai in ce me? Ha'iza. Allah an gane? Misali kuma ma can da na ce wato almurdi, in na ce imra'atun murdi'un, ina magana ina nufin macen da take zatu irda, ma'abuci shayarwa, ko da a yanzu babu yaron da take shayarwa, amma dai ta yayi, ta shayar, ta kai matakin hakan, ina nufin sifar ta ce. Amma ina nufin a halin yanzu ma akwai ɗa wanda take shayarwa, sai in ce mata me? Murdi'atun. Kamar yadda Allah ce wata da'u wata zahalu kullu murdi'atin, wato kowace mace mai ciki mai shayarwa za ta shagala daga abin da take shayarwa, wata da'u za ta hamlin hamlaha, ma'abociyar ciki kuma ta haife cikinta. Kaga da ya ce tazhalu kullu murdi'atin, kowace mai ciki za ta shayar, za ta shagala daga ɗan da take shayarwa. Kaga a halin da wacce ta mutu a halin shayarwa za ta gudu ta faɗan. Wata da'u zatu hamlin hamlaha, ma'aboci ciki kuma ta haife cikinta. Wani zai ce to me yasa ba a ce hamilatun ba?
Amsa a nan shine saboda an riga ambace zatu. Wallahu a'lam. Kaga tun dan ambace zatu, to sunan ya canja daga asalin waccan ka'ida. In ba a sa zatu ba ne, shine za a bambance tsakanin sahibatu kaza da kuma wacce tana cikin halin aikatawa. Ala ayi halin, a nan gurin abin lura inda Imru'ul Qais ya ce wa murdi'in, oy fa mithliki hubla qad taraktu wa murdi'in, bai zama dole a lokacin tana cikin halin shayarwa ba, a'a, yana ba da labari akan wata mace wacce ya so, wacce mace ce mai shayarwa. Wallahu ta'ala alam. Yace fa alhaituha, ma'ana mace ce da ta shayar ta kuma shayarwa. Almuhim, a lokacin da yake waƙar ba yana nufin macen tana cikin halin shayarwa ba, amma yana siffanta cewa daga cikin matan da ya taka, ya taki mai ciki, ya taki mai shayarwa. Al'amru wadih. Da haka ya ce mace irinki akwai mai ciki, wa murdi'in, da wata kuma ma mai shayarwa, na take ta da daddare, na je na zake mata, na yi alfasha da ita, inji Imru'ul Qais. Subhanallah. Yace fa alhaituha, sai na shagaltar da ita, an zi tama'imi muhwili, daga dan ma'abocin layu dan shekara. Zi tama'im wanda aka san yawa tamima layu a jiki, saboda mata yaro in ya kai wannan shekaru guda, shekara guda, galibi yakan yi wasu cututtuka, yakan yi fama da ciwon kan matsaloli haka na yara ko gora da ake cewa na haƙori. To wasu kuma sun ce lokacin ma ai kambun baka ya fi tasiri a kansa. To sun canfa wannan sai suke sanya layu, kamar yadda a yanzu ma za ga jahilai suna yi a ƙasar Hausa, aka wani zare a ɗaura ko wasu layu wanda manzon Allah ya ce ya hana ainihin wato man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu la ila akhir alhadith. Ala ayyi halin, wannan bidiyoyi ne daga cikin bidiyoyin mutanen jahiliya. Yace sai da shagaltar da ita daga ɗanta ma'abocin layu muhwili, wanda ainihin wato ko ɗan shekara ɗaya ne, daga alhaulu ne. In an ce alhaulu ana nufin shekara. An kira shekara da alhaulu lihululi matsari sama'i alaiha, saboda ai wato ruwan sama ya zo ya kuma juyowa, sai a kira ainihin wato wannan yanayi da suna shekara, saboda an samu juyowar ruwan sama. Almuhim, ko kuma an kira shekara da alhaulu saboda duk abin da shekara ta gifta kansa ta hawwala, zaka samu abin tagayyara, ya canja daga wani hali zuwa wani hali, sai aka kira shekara da suna alhaulu. In an ci almuhwil ana nufin ɗan shekara ɗaya. Fa alhaituha an zi tama'imi muhwili, sai da shagaltar da ita daga ɗa ma'abocin layu ɗan shekara ɗaya. Nan yana nuna ma ƙarfin tasirinsa akan mata. A ɗabi'a mace mai ciki da mace mai shayarwa sun fi taurin kai ga ɗa namiji, domin a daidai lokacin ta ɗansu suke, ba su fiye buƙatar namiji a wannan lokacin ba. Balma a wannan lokacin mace jima'i yakan yi mata wahala, sha'awa takan yi mata ƙaranci, sannan soyayyar ɗanta ba za ta ba da tausayin wannan yaro da take shayarwa ba zai ba ta dama ta ɓata lokacinta wajen namiji kamar in a ce ita kaɗai ce ba wannan nau'in a tattare da ita ba. To amma saboda ya nuna ma tasirinsa, mace mai cikin ma da mai shayarwar bai ƙyale ba, sai da ya tasiri a kansu. Kuma ƙarshe duk da wannan soyayyar ɗa, sai da ya shagaltar da ita daga ɗan, ta manta da shi, ta dawo tana tattashi saboda tasirinsa akan ya mace. Wannan shine hasil na abin da shi Imru'ul Qais yake siffantawa a nan. Kada da wani ya ɗauki irin waɗannan abubuwan ya tafi a kai, domin mummunar ɗabi'a ce da Allah ya tsinewa mai aikatawa. Su ma mutanen jahiliya ne, lokaci ne da ba addini, mutanen da suke bautar gumaka su sha giya, to ba za ka ɗauke su a matsayin ababen koyi ba. Wannan abu na majuni muna karantawa ne don lugar da ke ciki, kuma magabata sun kwaɗaitar a kai, man da haka bari shi ya fi alkhairi. To sai dai alkhairin da ke cikin larabcin shi ne yasa ake karantawa. To a kula da wannan, domin kaɗan daga musibar da take samun ɗalibai 'yan Arabic, kamar yadda na maimaita, sukan tasirantu da ɗabi'un mutanen jahiliya, ta yadda za ka samu wani ɗan Arabic yana jin ma shi kansa ma yana shi ma ɗan asarul jahili ne. Allah ya kyauta. Duk wata kwaba da ahlul jahiliya suke da azzaliban wasu mawaƙa na Larabawa da suka wuce, ko da a cikin asr sadrul islam ne, asr al-asrul Islami kai, wanda za ka samu suna koyi da wannan, suna ɗauko mugayen ɗabi'unsu har da masu shan giya. Allah Ubangiji ya kyauta. To a nan gurin, bayan ya ambaci wannan, sai ci gaba da cewa idza ma baka min khalfi hansarafat lahu Idan yayi kuka shi wannan yaro, ma din a nan silatun ce littaukid, wato za'ida ce. Idza ma baka, ai idza baka, idza ma baka min khalfiha, in yaron yayi kuka daga bayanta, in sarafat lahu, sai ta juya zuwa gare shi, bishiqqin, da ɓarin jiki, wa tahti shiqquha, a ƙarƙashi na kuma akwai ɗaya ɓarin, lam yuhawwali, ba a juyar da shi ba. Yana nufin yana kwance da ita, idan ta ji yaron ta sa yaron a bayanta, nan gabanta kuma shine a kwance shi Imrul Qaisi. Idan yaro yayi kuka nan yana amfani da ita, in ta je kuka sai ta juya da kuma gefen kirjinta tana shayar da ɗan, shi kuma ta nan yana aikata wannan shakiyanci da ita. To wannan shine abin da shi Imrul Qais yake faɗi a nan, Allah ya kyauta. Idza ma baka, in yi wannan yaro yayi kuka, min khalfiha, daga bayanta, in sarafat lahu, sai ta juya zuwa gare shi, bi shaqqin, da gefen jikinta, wa tahti shiqquha lam yuhawwali, ƙasa na kuma akwai gefen jikinta, ma'ana ya danne gefen jikinta, lam yuhawwali, ba a juyar da shi ba. In an ci ashiqqu shine ɓarin jiki na ɗan adam ko wani abu makamancin haka. To bayan ya siffanta hakan yadda yake da tasiri akan mata da yadda suke son shi da yadda suke sallama masa, sai kuma ya dawo ya faɗa tumasancin mata. Ɗabi'ar ya mace ce duk soyayyarta da kai, duk sallama makan da ta yi, duk miƙa maka wuyan da ta yi, idan halin ya zo sai ta kwatanta ma, sai ta maka tutsu. Saboda ƙarancin hankalin mata, ana cikin shan zuma da su sai su galla maka harbi. To saboda haka a nan Imrul Qaisi ya ce wa yawman, wata rana, ala zaharil kathibi, sai ga ta can a saman tudun rerai. In an ce al-kathib ana nufin rairayi mai yawa wanda ya taru ya taru har ya zama kamar tudun dutse. Akan masa jami'i a ce kuthub, akan ce kuma kuthban. Al-kuthban ko al-kuthub shine tudun rairayi wanda ya zama kamar duwatsu manya manya. To saboda haka a nan ya ce wa yawman, wata rana, sai ga ta ala zaharil kathibi, a can saman duwar wasu, ta'azzarat alayya, ta yi mini wahala, ta tsananta mini. Ta'azzara shewa ai ya asura, abu ya yi tsanani. At-ta'azzur shine at-tashaddud, wato abu ya tsananta. Yace wa yawman ala zaharil kathibi, wata rana sai ga ta can saman tudun rairayi ta hau sama. Ganin kinaya ce daga ta gudu ta bashi, ta ji gunda take ganin ba ma sai ya karaso inda take ba. Ta'azzarat alayya wa alat, sannan ta rantse, halfatan, ta rantse rantsuwa, lam tuhallali, ko togaciya ba ta yi, ba ta yi wata togaciya ba, ma'ana rantsewa ta kai tsaye. A ɗabi'a akan yi rantsuwa a ce wallahi ba ni ba kai sai dai idan ka mini kaza, ko wallahi ba ni ba kai daga nan zuwa lokaci kaza. To ita ba ta yi wani togaciya ba, mutlaqan, babu ni babu kai, ba wani sharaɗi da zai sa a shirya, ba wani lokaci da aka ƙayyade lokacin shirya, gaba ɗaya aka ce mai an rantse an rabu. Shine ma'anar wa yawman ala dhahril kathibi ta'azzarat alayya wa alat halfatan lam tuhallali, ta yi rantsuwa rantsuwa mai ƙarfi kuma bata wani togace ba, ko wani ƙaidi ba ta sawa. A nan gurin al'alat daga al'itila'u ne ko al'ila. In an ci al'ila wa tila wa ta'alli, ma'anarsa shine rantsuwa. Akan ce ala fulanun wa atala wa ta'alla idan halafa, idan yayi rantsuwa. To a nan kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce lil ladina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhurin. Kaga a nan lil ladina yu'luna ay ya'taluna, waɗanda suke rantsuwa. To saboda haka a nan gurin ya ce wa alat halfatan, ta yi rantsuwa rantsuwa mai ƙarfi, lam tuhallali, ko to gaciya ba ta yi. Cewar sa halfatan, in an ce halfu ana nufin rantsuwa, kamar da in ka ce alhalif bi kasrin lami, mai rantsuwa kenan. Fulanun halifun, mai yin rantsuwa kenan. Alhalfu bi fatahil ha'i wa sukunin lami shine rantsuwa. A nan gurin halfu din ya zo da shi ne a matsayin taukidi, sai dai at-tawkidul ma'anawi ne ba at-tawkidul lafzi ba. Bambanci tsakanin at-tawkidul ma'anawi da at-ta'kidul lafzi. Shi at-ta'kidul ma'anawi, at-ta'kidul lafzi shine ka ambaci fi'ili, ka ce ya aikata kaza, sai kuma ka kawo taukidi sunan wannan fi'ilin daga jinsin fi'ilin. Misali darabahu darban, misali dhahika alaihi dhahikan, misali Qatalahu qatlan. Qatlan a nan taukidi ne da suna ne da ka zo dan ka ƙarfafa kisan da aka yi daga jinsin lafazin fi'ilin da aka ambata. To wannan shi ake kira da suna at-ta'kidul lafzi. Shi kuma at-ta'kidul ma'nawi, misalin at-ta'kidul lafzi na biyu kace jalasa julusan, qara'a qira'atan. Shi kuma at-ta'kidul ma'nawi ka ambaci fi'ili sai ka kawo taukidinsa ba daga lafazinsa ba, a'a daga lafazin wani suna wanda fi'ilinsa yana ɗaukar ma'anar fi'ilin aikin da ka ambata. Yanzu idan ka ɗauki kalmar jalasa, kaga sunan jalasa ɗin masdar ɗinsa jalasa ya jilisu julusan. Kaga in za ka yi taukidi sai ka ce jalasa julusan, wannan shine at-tawkidul lafzi. Fataha fatahan, makatha makthan, dhahika dhahikan, kaga ka kawo daga lafazinsa. To in zaka at-tawkidul ma'anawi, nemo kalmar misali jalasa, wace kalma ce take zuwa daidai da jalasa a larabci? Ita ce qa'ada, zama. Jalasa ya zauna, kuma zaka iya cewa qa'ada yana zama. Jalasa julusan, qa'ada qu'udan, kaga kowanne a nan at-tawkidul lafzi ne. Amma in ka ɗauko qu'ud kasawa jalasa a ƙarshe, misali jalasa qu'udan, kaga a nan asali jalasa julusan ne, sai dai kalmar qu'ud daidai take da julus a ma'ana. To shi yasa aka ce a nan wannan shine at-tawkidul ma'anawi, tawkidi ne na ma'ana. Kamar misali a nan gurin muka ce jalasa julusan tawkidul lafzi, jalasa qu'udan at-tawkidul ma'anawi. Nan shi ma da ya ce wa alat halfatan, tayi rantsuwa, rantsuwa mai ƙarfi. Kaga bai ce wa alat i'tila'an ba, sai ce halfan, saboda ya kawo at-tawkidul ma'anawi ne. To wannan shine ɗabi'ar mata lokacin da kake cikin jin daɗi da su, ka gama amincewa da su, ka gama sallamawa cewa sun zama naka, to kuma a lokacin za su tashi yankwana ka. To bayan nan sai Imru'ul Qais ya ci gaba da cewa sai na ce mata a Fatima mahlan ba'da hadha tadalluli. A Fatimu mahlan, ya ke Fatima mahlan, ki sauƙaƙa mana, ba'da hadha tadalluli, ki sauƙaƙa, ki bar wani ɓangare na wannan jan aji haka da wannan yankwanawa da kike min. Wa in kunti qad azma'ti sarmi, wa in kunti, koda kin kasance qad azma'ti, kin yi niyyar sarmi, yanke mu'amala da ni, fa ajmili, to ki kyautata rabuwa mana. A nan gurin kiranta ya ce a Fatim, sun ce Fatima din sunanta ne ita wannan masoyiyar, suka ce ita ce dai Unaiza. Shi Unaiza din lakabinta ne. Wasu kuma suka ce a'a, can Unaiza ita yake ba labari, yana ba ta labarin wata mai suna Fatima wacce suna cikin soyayya ta juya masa baya, wadda tana cikin waɗancan mata da yake ba da labari, wallahu alam. Almuhim da ya ce a Fatima mu mahlan ba'da hadha tadalluli wa in kunti qad azma'ti sarmi fa ajmili. Yace yake Fatima mahlan, in an ce almahlu a larabci shine arrifqu, sauƙaƙawa. Ismu fi'lu amrin ne shi ma. Akan ce mahlan ana nufin sauƙaƙa ba a sannu sannu, kamar akan ce ruwaidan ruwaidan, shi ma sukan faɗi wa amhilhum ruwaidan. A Fatimu mahlan, ke sauƙaƙa mana, ma'ana ke ƙyale ba'da hadha tadalluli, wani ɓangare na wannan yankwanawa da kike mun. At-tadallul shine mutum ya amfani da yanda ya ga ka damu da shi, ka sa shi a ranka, ya rinka wulaƙanta ka, kaga yankwanawa kenan, jan aji da nuna isa ga wanda ya nuna yana son ka, ya damu da kai. Ki sauƙaƙa wannan yankwanawar haka. Wa in kunta qad azma'ati sarmi, ko da kin kasance kin yi niyyar rabuwa da ni, fa ajmili, ki kyautata, ma'ana ki kyautata rabuwar. As-sarmu a larabci shine al-qat'u, as-sarim al-qati', shi yasa akan cewa takobi as-sarim, li'annahu qati'un. Daga cikin sunayen takubba akwai al-qati', akwai as-sarim. Duk sunan ana gayawa takobi irin wannan sunan as-sayyib, as-samsama. Daga cikin sunan takobi as-sarim, li'annahu yasrumu shay'a ay wa yaqda'u, ay yaqda'u. Da haka ya ce wa in kunta qad, shi yasa cin ya ce as-sarimul battar ko as-sarimul battar, da wancan littafi na as-Subki inda yake littafin sa mai suna abun nan Ibn Abdul Hadi as-Sarimul Munki ko, wanda yawa Subuki raddi. Yace wa in kunti qad azma'ti sarmi, ay wa in kunti qad nawaiti qat'i fa ajmili, ay fa ahsini al mufaraqa, ko kuma fa ahsini tark wal hajar, ki kyautata wannan rabuwa din da zaki mini. Daga nan gurin sai ci gaba da cewa Wa in kunti qad azma'ti sarmi fa ajmili, wa in afatimu mahalan ba'da hadha at-tadalluli, wa in kunti qad azma'ti sarmi fa ajmili, sai ce agharraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahma ta'muri al-qalba yaf'ali. Yace agharraki minni, haƙiƙa abin da ya ruɗe ki game da ni kike wulaƙanta ni shine anna hubbaki qatili, cewa kin san cewa san ki zai kashe ni, kin san san ki zai iya kashe ni. Wa annaki mahma ta'muri alqalba yaf'ali, kuma kin san cewa dan haka ke duk abin da kika umarci zuciya take tana aikatawa. Ko dai a nan gurin a garraki ana yan istifhamu taqririn ne, istifhami ne na taqriri bi ma'ana haƙiƙa. Ai haƙiƙa abin da ya ruɗe ki game da ni shine sanin ki da cewar san ki yana iya kashe ni. Sanin hakan ne yasa ɗaya kenan. Wa annaki mahma ta'murul qalba yaf'ali, kin san duk abin da kika umarci zuciyata za ta aikata. Sai zamanto alqalbu a nan alif da lam din iwadin ce min ya il mutakallim, ai qalbi, alqalba ai qalbi, ai duk abin da kika umarci wannan zuciyar tawa za ta aikata. To kin san da wannan shi yasa kike min abin da kika ga dama. Ko kuma ya zamanto kalmar tana nan a zahirin ta tambaya ki, shin akwai abin da ya ruɗe ki? Shin kina so? Ko kuma a gharraki minni anna hubbaki qatili, shin wato zaton da kike yi na cewa san ki zai kashe ni shine ya ruɗe ki? Wa annaki mahma ta'murul qalba yaf'ali, kuma duk abin da kika umarci zuciyata zan iya aikatawa, shi yasa kike wulaƙanta ni. In haka ne to ki daina tunani. Sai dai wannan fasara ba'idun ce, ba'ida ce jiddan. Abin da yafi kusa shine mafassara da ma'anar farko. To haƙiƙa ba komai ya ruɗe ki ba, haƙiƙa abin da ya ruɗe ki game da ni shine sanin ki da cewa san ki ya kashe ni, san ki zai kashe ni, kuma cewa duk abin da kika umarce ni zan aikata, duk abin da kika umarci zuciyata za ta aikata. Sai zamanto ya ambaci zuciya yana nufin shi kansa ɗin, saboda zuciya ita ce darakta ta gangan jiki. Za mu iya fassara ƙatili a nan muzallili, kin san cewa sanki ya riga ya horan miki da ni, ya hore miki ni. Domin akan ci alƙatulu a larabci ana nufin at-tadlil, wa ma qataluhu yaqina, wasu suka fassara da wa ma dhallalu qawlahum yaqinan. Maganar da suka faɗi na cewa sun kashe Annabi Isa ba su tausasa maganar haƙiƙanin tausasa ta ba. Ala ayi halin akwai wanda suka yi waccan fassara. To in muka duba nan ma da yake cewa ainihin anna hubbaki qatili ay mudallili, at-tadlil a larabci kaskantar da abu ko kuma hore abu, kamar yadda Allah ce wa dhallalna lakum rukubaha, ko ya mun sauƙaƙe muku, mun hore muku. To a nan zai iya ɗaukar ma'anar a gharraki minni anna hubbaki qatili ay mudallili, sanki ya hore miki ni, ya kaskantar da ni ta yanda sanki ya zama ya mayar da ni horarre a gare ki, na zama wani abu mai sauƙi sai yanda kika ga dama, na yi araha a wajenki. Shi yasa duk abin da kika umarci zuciyata zaki ta aikata, shi yasa kike mun haka. Wannan kenan. To bayan nan gurin sai ci gaba da cewa da ita a ainihin wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun, wato idan wani hali ne wa annaki ma, ina tuna baitin ne saboda yanzu ina yi ne da ka daga haddata, ba da maimaita gurin kada in tsallake wani abin. Yake cewa a gharraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahma ta'muril qalba yaf'ali. Daga nan sai ce wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun, idan wani hali na ya bata miki, idan ya kasance wani hali nake da shi ne ya bata miki, wani laifi na miki, fasulli thiyabi min thiyabiki tansuli, ki raba zuciyata da taki za su rabu. Sai zama a nan gurin a sulli fi'lu amrin ne, wato cire abu, raba abu daga abu. Daga nan aka ciro kalmar fasulli thiyabi min thiyabiki tansuli, ki raba zuciyata da taki za su rabu. A kalmar thiyab ana nufin tufa, amma kuma ana gayawa zuciya, kamar da wasu suka fassara wa thiyabaka fatahhir da cewa ana nufin zuciyarka ka tsarkake ta, duk da wasu sun fassara da cewa ayyukanka ka tsarkake su, kamar da Ibn Abdul Wahhab Allah ya masa rahama ya fassara a cikin al-usul thalatha kamar da kuka sani. To a nan gurin yana cewa wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun fasulli thiyabi min thiyabiki tansuli, ki raba zuciyata da taki, ki jefar da zuciyata daga zuciyarki za ta faɗi. An ciro kalmar ne daga ainihin annasil, Wato an ce annasulu, afwan, annusul. Annusul a Larabci shine faduwar gashi daga jikin irin tsuntsu haka. Tsuntsu gashin sai rabu daga jikin, wato daga jikin sauran gashin ya faɗi ƙasa, sai a ce nasala yansulu nusulan. To sai aro kalmar a nan yana nufin zuciyarsa, irin yadda gashi ake cire gashi daga jikin ainihin wato tsuntsu, a yadda in za ta iya rabawa ita ma ta cire zuciyarsa daga jikin tata zuciyar, domin yana so ya ce zuciyarsa da tata sun cure, ba mai raba su. Da aka ce fasulli, in wani hali ne ya bata miki, shi sa kike son rabuwa da ni, to ki raba zuciyata da taki. Ma'ana in kin raba gangar jikina da naki, ya baki isa ki raba zuciyata da taki ba. Wasu kuma suka fassara fansuli a can da ya ce fasulli siyabi min siyabiki, ki raba zuciyata da zuciyarki, tansuli za su rabu. Wasu suka fassara tansuli daga tansali, haka wasu suka karanta tansuli, sai wasu suka karanta da tansali daga tasliya, tasalli, wato at-tasliya, wato lallashi. Ki raba zuciyata da taki, zuciyata za ta huta daga wahalar da kike gana mata azaba. Ni ma haka nake nema, in zai yiwu a raba zuciyar kabin da kika raba gangan jiki. Duka maganganu biyun an yi a wallahu ta'ala alam. Da ka ce wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun fasulli thiyabi min thiyabiki tansuli. Daga ne ya ce wa ma zarafat aynaki, kamar yana cikin hakan sai ta yi kuka, yana ishara da ta yi kuka ne lokacin da ta ji ya faɗi haka, sai yake nuna mata cewa wannan kukan da take kamar munafici ne. Eh, shi wani kukan ba tausaya masa ta ba, ta yi ne don ta ƙara halakar da shi. Sai ya ce wa ma zarafat aynaki, idanunki bi ba su kwaranya ba, illa li tadribi, sai dan ki yi duka, ki daka, bisahmaiki, da kibau ɗinki, fi a ashar qalbin muqattali, a cikin wato 1 over 10 na zuciyar wanda aka raunana. In an ce muqattal a nan ana nufin almuzallal, wato yana nufin zuciyarsa tuni dama an gama raunana ta, an gama karya ta, kuma yanzu an jefo masa mashi na kwalla dan a ƙara karya masa wannan zuciya. Wannan tsantsar ƙwarewa ce a zance da Imru'ul Qais yayi da fasahar magana. Wa ma zarafat aynaki, idanunki biyu ba su kwaran yadda kwalla ba, illa litadribi bi sahmaiki, sai dan ki yi jifa, ki yi duka da mashinki, ma'ana ki jefa kibau ɗinki, fi a ashari qalbin muqattali, a cikin 1 over 10 na zuciyar da dama tun a baya an riga an raunana ta, an gaba wahalar da ita. Na kuma yanzu kika ƙara min da wannan dan ki ƙara farauce ni, ki ƙara jefa ni cikin damuwa. A yayin da wasu suka ce illa li tadribi bi sahmaiki fi ashari qalbin muqattali, wato dan ta tafi da 1 over 10 na zuciyar, kamar yadda dan caca in an yi caca aka yanka taguwa aka raba naman gida biyu, kaso 7 da kaso 3, wanda ya cinye sai ya ɗauɗe bai duka. Almuhim sai ya ce to ke ma kin yi ne yadda ɗan caca yake cinye uban, wato yake cinye 9 cikin 10 na wannan abin caca bayan ɗaya ya sanya. Ala ayi halin duka an yi maganganun, amma magana ta farko ita ce ta fita fili. Wa ma zarafat aynaki illa litadribi bi sahmayki fi ashari qalbin muqattali. A wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfanar da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan wannan bidiyon ya burge ka, danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa.